Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu ta cikin shirin Bakan Gizo. Shirin da yake kama zafafan karatu littafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ilimantar da ku gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. To a wannan sa'i muna ɗauke da wani littafi mai suna Afuwa. Ina roƙon Allah ya yi mana afuwa, wanda Jamila Halliru Idris Goron Dutse ta wallafa.
Afuwa, afuwa na tuba.
Afuwa ba zan yi ba.
Laifi na ya fi mini matata.
Afuwa, afuwa ba zan ba.
Daure gare ki.
Hakina da mutunci ka wulaƙanta.
Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta tare da zamantakewar iyali, wanda yake zuwa muku ta shahararriyar tashanmu mai suna Bakan Gizo TV. Ku danna subscribe sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu managarta da zarar mun ɗora. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Da haka nake cewa ku dakace ni. Ƙarshen zance. Tana zaune ta yi tagumi lokaci guda tana share hawaye. Kai duniya, duniya budurwar wawa, domin wawa ne in ta ɗauke shi shi ma yakan saki jiki a hannunta, in kuwa ta tashi ajiye shi ba ta yarda ta ajiye shi a hankali, daga nesa take sako shi ya faɗo ƙasa warwas. Yanzu dubiyan da Bilkisu ta dinga yi a baya, amma gashi abin ta kai shi yanzu wai har ya zama tarihi. Yanzu dubi Sauda tana ta hidima da tarairayan mijinta zai dawo, har ta rasa me za ta yi masa don kawai ya ji daɗi. Nan ta sake jin hawaye domin ita in Anas zai dawo daga duk wata tafiya da ya a baya baya samun irin wannan gatan. Wata rana ma yana dawowa za ta sanya masa rigima, dole sai ya kai ta ta ci abinci a restaurant, amma duk da haka bai taɓa ƙosawa da ita ba. Irin kwalliyar kwa da Sauda ta cancaɓa sai ka sha mamaki mai sauraro, don yadda ta yi matuƙar kyau, tamkar za ta je gasar sarauniyar kyau ne, sai zuba ƙamshi take yi, kuma duk inda ta juya ko ta shiga sai ta burge Bilki, domin Sauda akwai kyawun jiki da iya ado. Duk kayan da za ta saka komai muninsa sai kaga sun yi mata kyau kamar ba su ba. Nan ta zo ta zauna tare da cewa, a'a babbar yaya, huta kike yi kenan. A cewar Saude, Bilkisu ku ta share hawaye ta ce, ina zaune dai ina tunani, domin sai dai in huta irin na jaki da kaya, domin abubuwa duk sun kwaɓe min, sai dai gyaran Ubangiji. Kafin Saude ta yi magana ta ji ana hon, ba sai an gaya mata ba dan ta san mai wannan hon ɗin, don haka da gudu ta tashi ta nufi hanyar fita daga falon, tana ta murna ta munkar karamar yarinya. Tana zuwa ta riƙo hannun mijin nata habibinta kuma masoyinta, suka rankayo cikin falon cike da murna da shauƙin juna. Shi kuwa sai ya wani cije kamar dole ake yi masa. Tare suka shigo falon, tana manna a kusa da shi dan tana ji da Abdul masoyinta abin ƙaunar tafiya da kowa. Da sauri Abdul kuwa ya ja burki tare da saken wata ƙara kamar wacce aka datse wa 'yan yatsun hannaye. Hakan ya sa Saude ta ɗago ta dube shi cikin razana da tashin hankali. Subhanallahi, lafiya yaya? Girgiza kai yayi tare da murza ido, sannan ya rintse shi. Abin da ya shige tsayin lokaci ya soma dawo masa tamkar a faifan bidiyo, yanda kuka san kamar yanzu ake yin shi. Ya sake buɗe idonsa tare da murzawa. Tabbas babu ko tantama ita ce, don haka cikin ɗaga murya ya ce, Saude, me ya haɗa ki da wannan bankaɗaɗɗiyar yarinyar wacce ta ɗauki girman kai ta ɗora kanta, zuciyarta ma da rayuwarta gabaki ɗaya? Sai a yanzu Bilki ta ɗago kai ta dube shi, domin a tsarin rayuwarta ba ta kallon ɗa namiji in dai ba mijinta ba, duk haɗuwar shi kuwa, duk kuma kyawun shi, ko da can da ta amsa sunanta mai gadon zinari, balle a yanzu da ta zama mai gadon kara ta kuma zama cus. Da sauri ta miƙe tsaye tare da nuna shi da ɗan yatsa, duk ilahirin jikinta rawa yake lokaci guda, ita ma ta tuna abin da ta yi masa a baya. Bara mu ji abin da ya faru a bayan, tunda an ce waiwaye adan tafiya. Ku biyo ni, Kallon shi take yi daga sama har ƙasa, sannan ta ce, Malam Abdul, na san fa ka gane duk abin da nake nufi, amma kana nuna cewa baka gane ba, kuma ba da wani yare nake maka ba, da yaren Hausa nake maka. Amma tunda ka ƙi fahimta, zan gaya maka baro-baro, tunda ne maka kara amma a banza a hofi. Sai ta sake masa kallon wulaƙanci, kana ta ce, Abdul, ina son in gaya maka cewa ni ba sa'ar aurenka bace ba, domin baka da arzikin da zaka iya riƙe ni, ko da kuwa na kwana ɗaya ne a rayuwarka. Na riga na yi maka nisan da ko ka kira na wallahi ba zan ji ba. Na san zaka dubi gidan ubana ka ce a ragwargwaba yake, to ba da wannan zaka yi la'akari ba, da irin tsarin dirina da kyawuna shi ya kamata ka duba ka gane cewa ni ɗin mai tsada ce, ba kamar da kake tunani ba. Don haka kai saurin bin hanyar da ka biyo, ka ja tsimman rayuwarka, ka koma inda ka fito. To hell with you. Tana gama faɗin wannan maganganu ta juya a fusace fu da niyyar ta shige cikin gidansu. Shi kuwa Abdul bai daddara bai sake kiran sunanta. Bilkisu, Bilki. A fusace Bilki ta yi saurin juyawa tare da tofa masa yawo a fuska, ta yi masa kallon tara saura kwata, ta shige gida fu. Wannan shi ne abin da ya faru tsakaninsu a lokutan da ya shuɗe a baya mai sauraro. Ƙarshen zance. Kun ji fa mai sauraro, wannan abin da ya faru tsakanin Bilki da Abdul shine sa Bilkisu ta tuno da abubuwan da suka wuce, ta yi saurin cewa Abdul, Abdul, dama kai ne mijin Saude? Murya tana rawa cikin barin zance da barin jiki, ta fara nuna shi da ɗan yatsa cikin tsananin mamaki da tashin hankali. Ban sani ba, dabba, kuma wallahi duk abin da yake ki maza ki bar min gidana, domin dama a baya kin sha ikirarin cewa ba da dukiyar da zan iya riƙe ki ko da na kwana ɗaya ne. Sakarya kawai. Shi ma ya faɗa cikin ƙunar zuciya, idansa har sun soma komawa jajaye saboda tsabar fushi. Jin wannan maganganu ya sa da sauri Saude ta je gaban Abdul ta tsaya ta ce, Yaya, Bilkisu ce fa. Babu ruwana da wata Bilkisu, ko ma wace ce, wallahi sai ta bar min gidana, ko kuma ta ga tarin kaskanci da bata taɓa tsammanin shi a rayuwarta ba, domin irin su ƙarshen sa haka yake kasancewa. Ya salam yaya, wai me yake faruwa tsakaninku ne? Dama ka santa ne? Saude ta tambaye shi cikin damuwa kuma a ruɗe, domin kanta har ya fara juyawa da wannan rikitaccen al'amari da bata san silar faruwar komai a tsakaninsu ba. Wani irin kallo Abdul yayi wa Saude mai nuni da alamun gargaɗi da tsoratarwa, ya kuma ce, Ni dai na faɗa miki, lalle ki san yanda zaki yi rere naki, kuma wallahi da na san wannan ce kika ɗauko ta da niyyar zaki taimaka mata, da ban yadda ba wallahi. Yana gama wannan maganar yayi saurin hayewa sama, yana ta bambamin bala'i da sauke ruwan sababi da ƙuri'un masifa. Yana jin Saude ta nemi masa magana amma yayi banza da ita, dan yana ganin dan me za ta taimaki wannan azzalumar, ai da sai a bar ta ta mutu a hanya, dan shine kawai abin da ya jaci da ita a rayuwarta. Saude kuwa da ta koma ta zauna ta yi tagumi tare da takaicin irin wannan abin da yayan nata yayi mata, ai ana ta ganin ko babu komai ta yi dacewar da ba za ta kawo ta cikin gidan nata, domin ai a ganin ta ta isa tun da matar shi ce, amma ya za a yi mata haka bayan ko arzikin Zainab da iyayenta Bilkisu ai ta ci, amma duk yaƙi ya makance yana cin zarafinta. A ganinta ita ya ci zarafi ba wai Bilkisun da yake ikirari ba, domin ita ce silar zuwanta gidan, ba ita ce ta kawo kanta ba. Nan Saude ta ji wasu zafafan hawaye masu ɗumi sun biyo kuncinta, dan yanda ta ji ɓacin rai da baƙin ciki, zuciyarta sai ta farfasa take yi. Bilkisu da ita ma take gefe a tsaye tana zubar da hawaye, ta matso kusa da Saude ta durƙusa a gabanta tare da dafa mata kafaɗa ta ce, Saude, wallahi duk abin da kika ga an yi mini na dace a yi min ne, don haka ki daina sanya wa kanki damuwa, domin sakamako na ne nake tsintar shi tun a nan duniya kafin in koma ga mahalicci na Allah. Daga haka Saude ta dubi Bilkisu da cewa, haba anti Bilki, me yasa zaki haka? Ai ana ganin na yi isar da za a yi komai a cikin gidana, amma sai ai min haka? Ai ko me kika yi masa bai kamata a ce yi miki haka ba, ko dan wannan larura da take damun ki, ai miki uzuri. Sai Bilkisu ta zayyana wa Saude komai game da abin da ya haɗa ta da Abdul, hatta tofa masa yawun da ta yi a fuska ba ta ɓoye mata ba, sai da ta sanar da ita. Saude ta yi mugun jin haushi amma sai ta dake, domin duk wulaƙancin da za ka yi wa mutum ƙarshe ne ka tofa mashi yawo. Amma dai ta yi mata uzuri sai ta ɓoye hakan ta ce, amma ai ana ganin Wancan lokacin ya riga ya shige, ko sai a yi miki afuwa. Allah kai mana afuwa. Duk da dai bai san wace ce ke a wajen Zainab ba. Kada ki damu, dan Allah ki shiru kuma ki bar zancen nan. Yanzu ma dan dare yayi ne, da na bar muku gida, domin ni kaina na san zamana a cikin gidan nan zai iya saka ku hargitsi, ma'ana za a samu rashin zaman lafiya. A'a wallahi babu inda zaki je, mi ta zama tare har lokacin da zaki daidaita da iyayenki biyu. Sai Bilkisu ta girgiza kai kana ta magantu, ba zai taɓa yiwuwa ba, don babu abin da zai hana min tafiya. Ni ma ina jin nauyin zama a gidan mutum da na wulaƙanta, na tozarta, na kuma nuna masa cewa ni na riga na fi ƙarfinsa. Kin ga in dai ni yar kunya ce, ai na ji nauyin shi, shi yasa ba zan zauna ba. Insha Allahu tun da wuri gobe zan tafi, duk da ban san inda zan dosa ba. Tana gama wannan magana ta juya ta shige cikin ɗakin da take kwana ta bar Saude a nan. Ita ma Saude ta miƙe ta nufi wajen mijinta. A ranta tana tunanin wace irin hikima za ta yi Bilkisu ta ci gaba da zama tare da su. Ƙarshen zance. Tana jin sakowar shi, ta yi saurin fitowa domin tana matuƙar son ta neman afuwar shi kafin ta bar gidan, don ta san ta yi masa ba daidai ba. Abdul, ta yi kiran sunan shi cikin sanyin murya, sai ya ji tamkar Zainab ce ta yi kiran sunan shi domin irin muryarsu ɗaya da mai wannan kira. Hakan ya sa shi ya yi saurin juyowa cikin ɗoki da murna. Tana tsaye idan ta duk ya ci ko da hawaye kaɗan yake jira ya hau zubowa. Ganin Bilkisu ce ya sa Abdul ya yi saurin ɗaure fuska ta mau tare da cewa,
Au, baki bar min gida ba dama?
Daga ka Bilkisu ta ƙaraso dab da shi, jikinta a sanye, fuskar ta cike da alamun nadama. Tana shirin yi masa magana ya saurin ɗaga mata hannu ya kuma juya ya ci gaba da tafiya. Abdul, ba wani alfarma zan nema a wajen ka ba da ya ci ga kai min afuwa akan abin da na yi maka a baya. Abdul yana juyowa kawai shi ma ya tsartar mata da yawu akan fuskarta. A wannan lokacin Zainab ta kunno kai, don tun jiya Saude ta gaya mata a waya cewa Bilkisu ta ce da safe za ta tafi. Wannan shine ummul aba'isin zuwanta. Abdul! Abdul! Zainab ta yi kiran sunan shi da ƙarfi kuma cikin yanayin kuka. Ya juyo ya sauke kyakkyawan idon shi akan kyakkyawar fuskar Zainab, lokaci guda gumi ya soma wanke masa fuska.
Kin ga, wallahi babu abin da ya haɗa ni da ita, dan haka ma na ce ta bar min gidana, amma ina so ki yarda da ni domin ni ba fasiki ba ne ba, kuma ko ina fasikanci ba zan kula wannan jahi.
Abdul, ya ishe ka, ya ishe ka Abdul! Duk da ban ga laifinka ba, laifina ne da na bar rayuwata a wajen da za a ci zarafina. Abdul, ƙarshen zarafi shine ka tofa mutum yawu, gashi kai ka tofa mun, don haka na riga na gode. Tana gama wannan zancen ta kama hannun ‘yar uwarta suka yi waje dukkansu, kuma duka kuka suke yi. Shi kuwa Abdul jijjikinsa yana rawa, ya dubi Sauda ya ce,
Wai tsaya Saude, wai shin me yake faruwa? Na rasa gane me tsakanin Zainab da Bilkisu, domin ni na san Bilkisu Bakanuwa ce, Zainab kuwa bata taba gaya min cewa tana da koda abokin arziki ne a Kano ba, amma abin ya bani mamakin yadda na ji Zainab tana kiran Bilki a matsayin yar uwarta, abin ya matuƙar ɗaure min kai. Wai shin yaya abin yake ne?
Sai Sauda ta juya tare da cewa, Abdul, Bilki da Zainab uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, kuma kai ma ka san hakan in kai la'akari da tsananin kamar da suka yi da juna. Tana gama wannan magana ta juya ta yi hayewarta sama ta bar shi a nan tsaye. Abdul ya ɗora hannayensa biyu akan shi yana girgiza kai domin ya yi abin da bai dace ba. Zainab kuwa suna fita ta buɗe zindimemiyar motarta da wasu 'yan sanda mata guda shida suke biye da ita. Tana zuwa aka yaye musu murfin motar suka shige, aka mayar aka rufe aka ja su. Har yanzu Zainab hawayenta ba su daina zubowa ba saboda yanda idan ta ya nuna mata Abdul ya tofa wa 'yar uwarta yawu a fuska. Abin yayi matuƙar yi mata ciwo, ta ji zafinsa sosai domin tsarta yawu shine ƙarshen rashin kyautatawa, balantana kuma yawu a fuska, a fuskar mata ɗan Adam da Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka ya kuma karrama. Bilkisu ta dube ta ita ma idan ta yana zubar da hawaye ta ce, Zainab, dan Allah ki daina zub da hawayenki a banza domin sakamako na nake ɗiba a nan rayuwata ta duniya. Da haka duk abin da aka yi min bana jin ciwo domin dama da hakan na dace. Zainab kuwa magantuwa ta yi ita ma da cewa, amma ai bai miki adalci ba dan kawai ya ganki a cikin gidan shi kuma a cikin irin wannan lalura bai dace da ke ba, bai kamata ya miki haka ba. Dan kawai kin zo gidan shi shi yasa ya miki wannan tozarci da cin fuska. Tabbas yayi kuskure domin gidan ubanki ya ninka nashi komai da komai so 20. Da sauri Bilkisu.
Su ta dubi Zainab kamar za ta yi magana, sai kuma ta fasa tare da ɗauke kanta daga kallon Zainab ɗin. Zainab ta sake share hawayenta ta ce, na san zaki ce ba a tunƙawo da gidan gwamnati, to ba na nufin nan, domin nan gida ne da ba za ka wuce shekara 4 ba zuwa 8. Ina nufin gidan da ya gina da dukiyar shi mai tsarki. Da haka dole ne na nuna wa Abdul cewa mahaifinki da ma ke kanki kun shige a muku tunƙaho da gida irin na Abdul. Ita dai Bilkisu bata ce komai ba mai sauraro, sai dai tana yi wa Allah godiya domin shi ne yake azurta wanda ya so kuma a lokacin da ya so. Gidan mulki suka nufa kai tsaye, dan yau Zainab ta yi alkawarin sadar da inna da ‘yarta domin ta san innar za ta so hakan. Are kallonka, abin da Bilki ta ce kenan a cikin ranta lokacin da suka shiga harabar gidan. Gida ne da ya tsari ya ƙawatu duk waɗansu ababen ƙawa na ado da zayyana na tsara gida da ƙawata shi. Tsayawa ma fasalta gidan zai iya zama ƙauyanci da ɓata lokaci a bakina, domin gida ne na gwamnati, ko dan saboda baƙin ƙasashen ƙetare aka ƙawata shi. Oho, kai tsaye falon inna suka nufa, inda suka tarar da ita a zaune tare da wasu mata 'yan sanda uku suna ɗan yin hira. Da yake inna mace ce mai sauƙin kai, ba ta da girman kai ko kaɗan, don haka kowa da ke cikin gidan nan yana matuƙar jin daɗin zama da ita. Haka suka yi sallama, suka shigo tamfatsetsen katafaren falon da ya ɗauki ƙamshi da sanyin air conditioner AC mai daɗi. Nan Zainab ta ɗan risina ta gaishe da waɗannan 'yan sandan, su ma suka amsa cikin risanawa da girmamawa. Sannan ta zube a gaban innarta, mahaifiyarta, a bar ƙaunarta, a bar alfaharinta. Sanda gida inna. Inna ta amsa cikin sakin fuska. Inna, kin yi baƙuwa fa. Zainab ta sanar da ita. Inna ta ɗago kai ta dubi 'yan sandan nan mata, ta ce tana da buƙatar su ba su waje za su yi magana. Ba su yi musu ba, suka yi mata sallama suka fice daga falon. Sannan ta dawo da hankalinta kan Zainab ta ce, Zainab, wace irin baƙuwa kuma na yi? Inna, ni ma ba zan iya cewa ga ta ba. Da na tambaye ta ko wani taimako take nema ta ce a'a, mahaifiyata take son gani. Shi yasa na ce dan Allah a yi mata alfarmar ko da minti 10 ce ta ganki. Sai inna ta ɗan yi murmushi ta magantu. Kin san ko babanki ya dawo? Da sauri Zainab ta miƙe cikin murna ta ce, haba inna, yaushe? Inna ta yi murmushi, jiya da daddare. Na san a lokacin kin yi bacci shi yasa ban sa ya kiran ki ba. Kuma da safe na turo wajen sau uku. Aka ce ɗakin ki a rufe yake, da alama baki tashi ba. Kafin ta yi magana baba ya shigo cikin falon. Ai kuwa Zainab ta yi saurin zubewa don kwasar gaisuwa, sannan ta yi masa barka da dawowa. Inna ta ɗan dubi Zainab ta magantu. Zainab, kin ga kenan yanzu ba zan iya ganin baƙi ba, tunda mai girma gwamna ya shigo falon, sai dai ki je ki ganta. Na san za ki iya. Ki haƙuri inna, domin har baba duk za ku iya ganin ta, domin tun farko ku biyun ta so gani. To na zaton baba bai dawo ba, shi yasa na ce sai dai ke, duk da cewa ta nuna min ba za ki iya gaya mata ta amsar da shi ba. Baba zai iya bata, domin kuwa ku za kamata ku bata irin gudunmawar da take buƙata. Tana gama wannan magana ta yo waje domin kada inna ta ce ta rabu da ita. Tana nan a tsaye inda ta barta, kuma har yanzu kuka take domin jin ɗacin rayuwa. Wai iyayenka a ce sai an yi maka iso sannan za ka iya ganin su, sai ka ce wata bare. Wayo Allah na. Sai ta sake jin wani zafafan hawaye sun biyo kuncinta. Zainab ta durƙusa tana share mata hawayen da suke biyo kuncinta. Ki haƙuri anti, insha Allah komai ya zo ƙarshe. Za ki haɗu da iyayenki ku yi rayuwa mai daɗi wanda a baya baki sami irin ta ba, don haka ta so mu ci. Gabanta yana dukan uku uku ta shiga tare da yin sallama. Duk juyin da duniya za ta yi babu yanda za a yi su manta da irin wannan muryar wacce ta butulce musu. In kuwa ba ita ba ce to suna matuƙar kama da juna. Don haka tare suka juyo da inna da baba don ganin irin muryar butulin ‘yarsu. Lokaci ɗaya kuma suka miƙe tare da tsira mata ido, ta yi saurin durƙusawa idan ta yana ƙara malalar da hawaye tamkar an buɗe ruwan famfo. Sai dai bakinta ya kasa furta komai don yadda ta gama tsinkewa da al'amarinsu. To a nan zan tsaya ta cikin shirin Bakan Gizo, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna Afuwa, wanda Jamila Halliru Idris Goron Dutse ta wallafa. Ga masu tambaya, Sharhi ko ƙarin haske, sai su danna subscribe, sannan kuma su danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ko kuma wani ƙarin haske, kar ku manta da sunan YouTube channel ɗin Bakan Gizo TV. Maganin hawan jini ce kyauta. Ni Abdullahi Muhammad Salbas nake cewa kwaɗi da ni a shiri na gaba.